Gudunmawar Umaru Mu'alkammu ga kafuwar daular Usmaniyya da ayyukanta daga bakin masana tarihin ayyukan magabata.
Daular Usmaniya dai ta kafu ne biyo bayan aiwatar da ayyuka da Sheikh Usman bin Fodiyo tare da muƙarrabansa suka gudanar. Aikin da aka bayyana a matsayin jajirtaccen aiki wurin gudanar da kafuwar ta daular Usmaniya biyo bayan gudanar da jihadi da ɗabbaka ayyuka na addinin Musulunci. Ana ci gaba da bincika da kuma bibiya da tabbatar da cewa an yi koyi da gudunmuwa da irin jajircewar da Sheikh Usman bin Fodiyo ɗin tare da sahabbansa suka gudanar wurin kafuwar ta daular Usmaniya, musamman ma dai wurin ɗabbaka adalci da gaskiya a cikin tsarin shugabanci. A cikin shirin na wannan safiyar za mu duba ɗaya daga cikin mutanen da suka ba shi gudunmawa a wurin wannan ayyuka, wato za mu duba gudunmawar Umaru Ma'alkamu. Wane ne shi, wace irin gudunmawa ce ya bayar, kuma menene abubuwan koyi daga abubuwan da suka ɗabbaka na shugabanci da kuma adalci? Wannan ne abin da za mu duba kuma a ɗakin mana gabatar da shirye-shirye domin duba wannan batun muna tare da Malam Muhammad Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto da Alhaji Shehu Garba Takatuku ɗan Galadiman Takatuku, wanda su ne za mu yi duba a kan wannan batun tare da su. Kuma da shi Malam Lawal Maidoki za mu fara tattauna a zagaye na farko kafin mu je ga shi Alhaji Shehu Takatuku. Bari Malam Maidoki kai mana matashiya dangane da shi wannan bawan Allah da muka ɗauko, ɗaya daga cikin mutanen da suka kama ma shi Sheikh Usman bin Fodiyo wurin ɗabbaƙar da wannan jihadi da kafuwar daular ta musulunci a wannan nahiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na farko dai muna godiya ga wannan gidan rediyo na Alfijir da suka ga dacewa a tattauna mujaddadi Dan Fodiyo da gudunmuwarsa da kuma yadda kafa wannan ƙasa da kuma sahabbansa waɗanda suka taimaka, kuma kuka yi shawarar ku fara da babban amininsa wanda yake shine abubakarinsa a Mallam Umaru Mu'alkamu. Na biyu kuma muna godiya da kasancewa matakin da kuka ɗauka na wayar da kan al'umma bisa ga abin da zai umfane su duniyarsu da lahirarsu. Ina kuma son in yi shinhiɗa tare da cewa dukkanmu mai sheda a cikin garin Sokoto mu gode ma Allah da ya sa mu cikin wannan al'umma, kuma mu sani cewa albarka ce da Allah ya kawo muna ta hanyar Shehu Usman Dan Fodiyo na muka tashi muka girma. Yau ba mu san kakanmu ba ko kakan kakanmu wanda ba musulmi ba. Sannan kuma wannan adalci da muka isko, kamar musar da muna yara ko garake ba a ruhewa saboda tsananin adalci. In kayanka sun kaɓace ka ji ana sanarwa masallaci ka zo ka karɓa, kowa ya amince ma kowa, ko abinci kowa ya dafa za ka isko bakin garka an zo, ko wucewa za ka yi a tare ka ka zo ka samu ɗan abincin da ka ci domin kakka ni ko ka kwana da yunwa. An zamna uwa ɗaya uba ɗaya, ana son juna, ƙabilu daban-daban mun game mun san abu guda, sai ma wasa tsakani. Wani ba adare ne, wani ba wangare ne, wani ba yarabe ne, wani ba hillace ne, wani ba gobiri ne, wani ba azbine ne, wani ba zanhore ne, wani ba nuhe ne, wani ba abin nan me ake ce mai abin ƙabilu dai ba barbare ba barbare, ka san wannan yaran mu ne. Ga bare bare, ga ku Gobirawa, ga abin gami aka ce musu abin nan Kabawa. Duka aka game aka dunkule, ba a san komi ba illa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma wannan al'umma muka koma wa Qur'ani ya ce inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, kun zamo al'umma guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba mu kuri da komi illa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Rubutun su Mallam Abdullahi Fodiyo, Sarki Musulmi Muhammadu Bello sun tabbatar da cewa magana wai ni dan wane ne ko jikan wane ne ko kama kunnin wane ne, har yake buga misali ya ce to ai da dangantaka Annabi Ibrahimu da uba ne Azara da ta yi tasiri, ko dangantaka Annabi Nuhu da ɗa ne Kan'an da ta yi tasiri. Babu wanda ya kowa sai wanda ya tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Malamai suka ce lita'arafu, in ji wanda Allah ya ce la litafahharu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya samu kabilu dangi dangi don mu san juna, amma ba don mai alfahari ba. Kuma wanda ya kowa cikin mu shi ne wanda ya jin tsoron Allah. Kuma tabaraka wa ta'ala ya ce babu bambanci tsakanin Balarabe da Ba'ajami sai da tsoron Allah. Kuma tsoron Allah nan ita ce abin da Allah zai amfani da ita nan duniya kuma shi saka gobe lahira. To haka muka zauna muka gadi abin da muka isko. Sai gashi yanzu babu zato babu tsammani wasu sun bayyana suna son su raba mu, su ɗebe mana musulunci, su kawo mana ƙabilanci su dasa. Shi kuma ƙabilancin nan Annabi sun suma ce man da'a ala asabiyatin falaysa minna. Duk wanda ya kira zuwa ga ƙabilanci baya da gare mu, ka hita daga tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita al'umma Allah ya yi ta ya ɗaga wasu akan wasu nan duniya, ko da arziki, ko da mukami, ko da ilimi, ko da wani abu. Don haka wannan duka kuma ba don a yi alfahari ba, sai don sashen mu shi taimaka ma sashe. To alhamdulillahi nan shekara 200 da ta wuce Allah ya tadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya isko ƙasa barkace, ana zalunci, ana yaƙi da juna, ana bid'o'i. Har shi mai waƙa yake cewa ya kau da al'adu da bid'o'i duka, ya tsaye da sunna mai bai hanya ta sa. To Allah ya bashi sahabbai. Daga cikin manyan sahabban da Allah ya bashi Shehu Dan Fodiyo akwai Umar Mu'alkamu. Babu jayayya ga dukkan malaman tarihi nan da na yanzu cewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo bai da kamar Umaru Mu'alkamu, kamar da kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabi Abubakar, babu mai iya raba su, domin dukkan su da sahabi Abubakar da shi uban tahiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da gaskiyarsu da amincinsu da kuma alƙawalin ba su aljanna. A dama Annabi sun sama manzon Allah ne aljanna, duk annabawa aljanna za su. To sannan kuma shi kansa sai na Abubakar yana cikin asharatul mubashirin bil janna, kuma ayoyi da yawa sun sauka cikin Qur'ani game da shi saboda irin gudunmawa wadda ya bayar wajen kafa musulunci. To haka nan shi ma Umaru Mu'alkamu ya ba da gudunmawa mai yawa a wajen kafa musulunci ko jaddada addinin musulunci a wannan ƙasa ta Hausa. Kuma alhamdulillah har ya kwanta dama bisa ga haka yake. Har ma za ka ji in Allah ya ba da iko wanga zama ko wani da muke fata kila a nan gaba cewa ba a taɓa ganin shehu ya yi kuka ba irin lokacin rasuwar Umar Malkamu. Dan abubuwa da yawa suka shige shi waɗanda mutane suna ganin kamar ba shugaba ba ne. Shugaba ne, amma rasuwar Umar Malkamu ta dami Shehu Dan Fodiyo.
Rasuwar ta taɓa shi kenan.
Wasu ma sun ce cewa a kiran sallah ga wannan lokaci saboda ya ɗimauta, ya samu damuwa ƙwarai ƙwarai ƙwaran gaske, ya rasa masoyansa na ƙarshe game da abin da ya shafi wa Allah da kuma gaba ɗayansu sun kafa sun haɗu ne sun wa musulunci aiki. Haka ya kai ga shi Umaru Alkamu ya bar inda yake, garin da yake, ya tare da Shehu Usman Dan Fodiyo. To wannan dai bayani ne mai yawa, in muka shiga cikin tattaunawa insha Allah za ka samu ko wanga zama ko wani zama mai zuwa na in Allah so. Kuma wannan mataki da kuka ɗauko gaskiya zai taimaka ma al'ummar mu, domin kada mu bi ɗarkaniya, mu dawo mu san cewa ƴan uwan juna muke, ko mu san cewa mu gode ma Allah don ba don wannan tajdidi ba kila da yanzu suna tana bautar duwatsu cikin, amma Allah ya muna gamo da katar, ya kawo muna an wanke addini, mun iske addini la ilaha illallah, ba mu bori, ba mu tsahi, kai duk da sabo bai ba mu shawa. Wannan mu gode ma Allah akan wannan tarbiyya. To kada mu bari wasu su burkuce mu da ita, mu tashi tutar babu, mu wadda su koma zindiƙai. Dama in ana son a raba mutane to sai a raba kansu. Da kaga kabilanci ya shigo duk an ka samu matsala. Allah ya ce a cikin suratul Anfal, fala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru Inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku iji ayya, ku rabu, ƙaryan ku shi ta hayate. Allah ya ce in ku yi hankuri, kuma Allah na tare da masu hankuri.